Turƙashi, ƙarshen zance ya zo. Isa Ali Pantami, 'yan social media sun matsa shi, sun matsa shi, wato sai da ya fito ya yi cikakken bayani a game da aurensa da wato Aisha, wato matar tsohon shugaban ƙasar Najeriya marigayi Muhammadu Buhari. Shi dai shahararren malamin addini wato Isa Ali Pantami, kwanan nan ake jin ake ta yaɗa jita-jita akan cewa zai aure ta, to amma bai yi magana ba sai yanzu ya fito ya faɗa, wato ya yi magana a social media. Bari in kunna muku ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku.
Tsohon ministan sadarwa da tattalin arzikin zamani Farfesa Isa Ali Pantami ya karyata jita-jitar da ke yawo a kafafen sada zumunta, wadda ke cewa yana shirin auren tsohuwar uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari. A cikin 'yan kwanakin nan, jita-jitar ta fara ƙarfi ne bayan wani katin gayyatar ɗaurin aure da ake zargin ya fito, wanda ke nuna cewa Pantami da matar marigayi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari za su ɗaura aure. Sai dai katin gayyatar bai ƙunshi ranar aure ko wasu sahihan bayanai ba. Da yake magana a wata hira da aka yi da shi a PR Najeriya, Pantami ya bayyana labarin a matsayin ƙarya maras tushe kuma abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya ce jita-jitar ta ba shi mamaki matuƙa, inda ya jaddada cewa marigayi shugaba Buhari ya kasance kamar uba a gare shi. Pantami ya ce Hajiya Aisha Buhari uwa ce a gare shi, don haka abin takaici ne yadda aka ƙirƙiri irin wannan labari. Ya ƙara da cewa shugaba Buhari ya kasance kamar uba a gare su, kuma matarsa uwa ce a gare su, saboda haka wannan batu ba kawai ƙarya ba ne, abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Tsohon ministan ya yi kira ga al'umma da su yi watsi da irin waɗannan labarai marasa tushe, yana mai gargaɗin jama'a kan su riƙa lura da labaran ƙarya da na bogi a kafafen sada zumunta.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Fatan kun ji asalin irin jita-jita da kuma maganganu da wato 'yan social media suke yi, waƴansu suka fito suke ta raɗe-raɗe har suke ta haɗawa da AI. To fatan mu sai dai mu ce Allah sa mu dace, Allah kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ba mu ikon cin halak mu. Ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa wannan tasha ta mai albarka ta Labarin Duniya.